Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu sake da wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na safiya. Fatan kun wayi gari lafiya. Masu saurare, a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa shahararren fitaccen mawaƙin ƙasar nan ta Najeriya da 'yan siyasa, wato dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, sai dai a ce ya yi amai ya lashe kayansa don bayan fitowar da ya yi zafafan kalamai wa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Brigadier Abdurrahman Tchiani kan cewa lallai ilalla ya bashi kwana 20 rak, daga wannan ba daɗi ba ƙari, in dai har bai wato dai fa sauka daga kan mulkin ƙasar nan ta Jamhuriyar Nijar ba, ya miƙa wa Muhammadu Bazoum, to lallai ilalla zai fa wato dai fara masa waƙoƙi na banza da wofi da kuma wato dai cin mutunci. Masu saurare, in ba ku manta ba, duka abin da ya jawo wannan dai rigima tun farko dai bayan da shugaban ƙasar wato dai Jamhuriyar Nijar Brigadier Abdurrahman Tchiani ya fito ya yi wato dai zafafan kalamai tare kuma da tonawa manya-manyan 'yan siyasar Najeriya asiri kan cewa lallai akwai haɗin bakin su wajen wato dai ɓoye 'yan ta'addan Faransa da Najeriya a gida a Najeriya. Masu saurare, sai ku gyara zama tare biyo mu ƙarshen wannan bidiyon namu domin jin labaran namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kafin nan za mu so ya kasance wannan shi ne fa kenan zuwan ku na farko wanda shi ta mai albarka, to ku yi mana subscribing tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. A halin yanzu dai masu saurare, tuntuni shahararren fitaccen mawaƙin Najeriya na 'yan siyasa, wato dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, ya riga da ya bawa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Brigadier Abdurrahman Tchiani wasu 'yan kwanaki guda 20 kan cewa lallai ilalla ko ya sauka daga mulkin sai ba Muhammadu Bazoum, ko kuma dai masu dai ya ajiye mulkin nashi na wato dai soji a dawo yin mulkin farar hula, wato dai masu saurare, a yi wato dai sabon zaɓe a Jamhuriyar Nijar. Masu saurare, amma ta bisa dukkan alamu a Rarara a halin yanzu kawai dai borin kunya ne yake wato dai bibiyarsa tare kuma ɗibansa bayan da masu saurare fito yi wannan wato dai zafafan kalamai. A halin yanzu dai masu saurare, da yawa daga cikin 'yan Jamhuriyar Nijar, masoya ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, sun fito fili sun masa zafafan kalamai tare kuma da zafafan martani kan cewa lallai ya natsu ya san me yake yi, babu shi babu ƙasar Jamhuriyar Nijar. Masu saurare, kai ba ma iya ƙasar Jamhuriyar Nijar ba, har da Najeriya an samu wasu daga cikin 'yan Najeriya sun fito fili nan ma dai sun masa zafafan kalamai tare kuma da zafafan martanai kan cewa to fa lallai Jamhuriyar Nijar ba Najeriya ba ce ba, yayin da tabbas can fa wato dai ba can ba wai mulki ake yi irin na Najeriya na farar hula ba, mulki ake yi na sojoji. To tabbas fa ya yi hankali kuma ya kula. A cikin wanda suke mai wannan zafafan martani akwai kalar shaɗin Musulunci Murtala Bello, akwai shaɗin Musulunci Murtala Bello da kuma dai wato dai Kabiru Gombe da masu sauransu. To Allah kyauta. Masu duka duka muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu, sai mu tara cikin labaran namu na anjima don kuwa sai har labaran. Sai da mutane sama da su amin.